Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ɗakin suka nufa, yana lura da ita ba ta son ya yi nesa da ita. Don haka ya ɗauke ta tare da saka ta a mota, sannan ya koma ɗakin shi ya ɗauki duk abin da zai ɗauka. Sannan ya koma ɗakinta ya ɗauki pizza ɗinta ya fito ya kashe komai na gidan. Sannan ya miƙa wa mai gadin kuɗi tare da cewa za mu yi tafiya da iyalaina. Ban san yadda za ta kasance ba, ga shi kuɗin aikinka ne. To Allah ya tsare ya dawo da ku lafiya, amin baba. Ya juya tare da komawa wurin motar shi sannan suka fita. Gidan Kadi ya nufa, bayan sun gaisa ya ajiye mishi key ɗin gidan shi yana faɗin za mu ɗan yi tafiya ne. Ya faɗa tare da miƙewa Yola. Kadi ya tambaye shi, sai na dawo insha Allah. To Allah ya nufa. Haka ya nufi ɗakin Nene ya gaishe ta sannan ya ce mata za mu tafi insha Allah, ba za mu jima ba, Allah ya tsare, amin ya Allah. Tun da ya faɗi hakan ya fita, tana cikin motar ba ta fita ba. Yana shigowa ta kalle shi sannan ta ce mishi Adam ya kira ka? Ok. Jan motar ya tare da lalubar lambar Adam ya kira shi. Ok, kana bakin gate? To ga mu nan. Suna isa bakin gate Adam ya shiga motar, gaishe su ya tare da kallon lokacin. Za mu wuce, sai ka dawo da motar. To, ya faɗa a sanyaye. Suna isa airport kuwa ya riƙo hannunta sun samu rakiyar Adam har inda Dr. Hayat ya biya kuɗin jirgin sannan ya miƙa wa Adam key tare da mishi bankwana. Can jirgin su ya tashi, kwantar da kanta ta yi a kafaɗar shi tana ajiyar zuciya. Ƙarfe 8 saura suka isa Lagos, daga nan suka sauka a hotel ɗin da yake airport ɗin. Kaɗan suka nufa, a nan suka kwana zuwa asuba jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. Sau biyu ta taɓa zuwa Makka, na farko tana yarinya, na biyu kuwa tana makaranta ta zo aikin hajji. Lokacin da suka isa hotel ɗinsu da yake kusa da harami. Sai da ta yi barci sosai amma shi ya tafi masallaci sai yamma ya dawo. Lokacin ta yi wanka har da sallah, yana shigowa lokacin ƙarfe 5:40. Kallon shi ta yi sannan ta ce mishi shi ne baka tashe ni ba? Ta faɗa idanunta na cika da ƙwalla, na ga kin gaji ne kina buƙatar hutu. Ya sa ban tashe ki ba amma a yi haƙuri. Ya faɗa yana kallon abincin da yake gabanta da bata ci ba. Ki ci abinci mana. To, a hankali ya fara ƙoƙarin buɗewa, zama ya tare da buɗe mata, shi da kanshi ya bata abincin ta ci ta ƙoshi. 5:58 suka nufi masallaci, sai da aka yi magrib sannan suka fito ɗawafi. Bayan sun idar ne suka koma sallar isha. Tunda suka iso ba ta da wani sauran damuwa sai bautar Allah. Idan ta tuna abin da ya faru, ɗakin Ka'aba take komawa ta yi ta kuka tare da jin kamar bai adalci ba idan ta roƙi Allah ya azurta ta da zuri'a na gari. Sai ta koma gefe tana kuka abin tausayi. Shi kam Dr. Hayat bai san me ke faruwa ba domin shi akwai Dr. Gali Abba Gwani, shi yake zuwa akan matsalar Jinnul Ashiq. Don haka bai san me yake faruwa da ita ba. Idan har ya ƙi barin mace, to akwai zaɓi biyu ne zuwa uku. Ko a haɗa shi da manyan shi ko a kama shi a ƙona shi har sai ya bar duniya, ko kuma a kama shi a saka a wani abu a rufe shi tare da yar da shi inda ba zai kuma more rayuwar shi ba har abada. Insha Allahu zan gwada duka, sai dai har yanzu yarinyar tana auren ɗan uwanta ne. Sai dai yanzu da na taɓa cire ta a jikin yarinyar ta ce min wai yarinyar tana cikin damuwa. Alhamdulillah, in ji Malam Gali Abba Gwani. Kafin ya ci gaba da cewa, eh, har suka neme ka za ka iya taimaka musu. Idan kuma kai ka nema su za su iya ɗauka haka a matsayin kuskure na na shiga huruminsu. Ba wai don na hana ka aikin alkhairi ba ne, a'a. Amma tun da an samu matsala a neman, a bar hakan tukun ko insha Allahu zan yi yadda ka ce. Ya gaya wa Malam Gali Abba Gwani. Sun jima kafin ya dawo masallacin, sai da aka yi sallar isha'i sannan ya duba inda take. Ya zauna tana kallon ɗakin Ka'aba tana kuka. Yaushe za ki daina kuka? Ya tambaye ta. Sai ranar da na koma gare shi. Ta faɗa tare da mai da kanta ga ɗakin Ka'aba. Gobe za mu wuce Madina, Allah ya kai mu. Ta miƙe a hankali, me yasa kike son fara nuna min halin ko in kula?
Juyawa ta yi tare da kallon shi, idan na roƙi Allah ya yafe min laifina, zai yafe min, me zai hana? Shi yake da rahama da jin ƙai. Ya faɗa yana kallon ta domin wani irin nutsuwa ne ya shige ta lokaci guda. Miƙewa ta yi tare da shiga harami ta yi ɗawafi sannan ta fito. Riƙo hannunta ya suka nufi masaukinsu, kanta a jikin kafaɗar shi. Suna sarƙaɓe da hannun juna, ɗago kai ta yi sannan ta ce mishi, wata rana haka za ka yi wa wata macen ko? Murmushi ya mata tare da sumbatar hancinta ya ce mata, I love you, I know. Don't worry, ko da zan yi wani auren I will still behind you. I know, I will not leave you alone. I know. Zan baki farin ciki da dukkan ƙarfina. I know. Zan girmama soyayyarki a gaban kowa da jama'a. I know. Zan baki kalma ɗaya daga zuciyata. Ya faɗa lokacin da suka shiga ɗakinsu ya zaunar da ita a bakin gadon. Hannunta ta kai bayan kanshi da kunnen shi tana kallon shi tare da kasa furta ko kalma ɗaya ce. Bayan kalmar da take yawo a bakinta, I know, I know, I know. Sumbatar bakinta ya tare da jimawa sosai, a hankali ya janye bakin shi yana sumbatar lips ɗinta na ƙasa. Ba ka min alƙawarin za ka zauna da ni ba. Ta faɗa kanta a sunkuye. Ƙura mata ido ya yi na few seconds kafin ya ce mata, billahi azim zan ƙara aure. Zan zauna da mata biyu. Bayan nan kuma babu abin da zan iya ɓoye miki. Ƙura mishi ido ta yi, wani irin kuka ya taso mata, ta miƙe za ta bar wurin shi ya riƙe ta. Ke kika buƙata, idan kika tunzura zuciyata zan faɗi abin da ya fi haka. Na gaya miki ina son ki, na gaya miki abin da zai kwantar miki da hankali. Ni ɗanki ne ko ke ce kika haife ni? Why kike cutar da ni ta hanyar da ba ni na yi laifi ba? Don haka idan muka dawo daga Madina ki wucewar ki gida, na gaji. Baki ɗaya kin haukata min tunanina, why don Allah? Ya faɗa a tsawace yana ganin yadda ta shiga wani irin mugun tsoro. Tare da kamewa wuri guda. A fusace ya juya zai bar ɗakin, ta riƙe hannun shi. Jikinta babu inda baya rawa har kamar za ta shiɗe. Ka yi min afuwa, kar ka kore ni don Allah. Ta faɗa cikin wani irin kuka. Janyo ta yayi yana kallon fuskar ta, tsuke fuska yayi sannan ya ce mata, ki saurare ni carefully, wallahi I can tolerate wannan haukar. Ko Nana Aisha ba za ta tsaya gaban namiji tana wannan abun ba. So idan kin gaji da zama da ni kawai ki ce min na gaji, zan yi ta wani wurin, amma don rashin imani yau kusan sati ɗaya kina juya min kaina. Me ne miki da zafi ne haka? Na gaji wallahi. Kifa kanta ta yi a ƙirjin shi tana shashshekar kuka tare da riƙe hannunsa. Baki ɗaya ta kai bakinta tana sumbatar shi, don Allah kar ka kore ni, ina son ka. Ba zan kuma maka laifin da zai saka ka yi min shouting ba, ka ji? I'm sorry. Riƙe hannunta yana kallon yadda fuskar ta yi jazir. Jan kumatunta ya yi sannan ya zaunar da ita ya fita ya musu sayayyar abin da za su ci. Kafin ya dawo ya samu ta yi barci, a hankali ya zare mata takalmin ƙafarta tare da gyara mata kwanciyarta sannan ya kalli ƙafarta ya yi mishi kyau. Sai ya tuna ranar da ya ga Ruman da lalle, don haka ya fita da sauri sai ga shi da lalle. Ya siyo a can wani kanti sannan ya kawo ya shiga mata. Yana kallon yadda take yatsuna fuskarta sai da ya gama sannan ya miƙe tare da murmushin jin daɗi. Wanka ya shiga ya yi sannan ya fito ya sauya kaya ya kwanta a bayanta tare da janyo ta jikin shi. Yana jin wani irin nutsuwa yana shigar shi. Haka suka kasance a Makka kafin suka wuce Madina, ziyara ta rage. Ziyara ta rage kukan iskanci da take mishi. Sai suka shiga zaman lafiya babu laifi tana walwala har suka bar Madina tare da barin ƙasar baki ɗaya. Hungariya. Yau an tashi da wani irin sanyi mai ban sha'awa tare da iskar ƙanƙara. Kallon agogon bango na yi sai a hankali. Na yi a hankali kafin na maida kaina ƙasa, ina son zuwa ɗakin shi amma tsoron yadda zai min ya sa ni miƙewa tare da shahadar guda. Na buga ƙofar babu wani motsi, tura kaina ne na ga Hamma Babangida a bushe ko na ce a sume, ɗakin sai warin kashi yake. Da sauri na shiga banɗaki na tara ruwa tare da taimaka mishi zuwa banɗakin, sai da na mishi wanka sannan na fito na gyara ɗakin. Bayan na gama ne na koma banɗakin, yana kwance a cikin ruwan ɗumi. Na ajiye mishi kayan shi. Haka na kai mishi abincin shi na ajiye. Can ya fito yana kallo na kafin ya ɗauke kai. Ya zauna ya fara cin abincin, ko minti 5 bai yi ba ya fara amai da furzar da abincin. Sannu. Dalla min shiru jahila jaka. Kar ki kuma matsowa kusa da ni. Cak na tsaya, asali ma yadda yake kallo na kamar zan mishi wani abu ne. Ya sa ni jin tsoron kar dai wani abin yake gani a tare da ni, domin Da gaske yana min alamar kamar akwai wani abu a tare da ni. Da haka na rabu da shi na fita, na rasa waye zan gaya wa halin da nake ciki. Ashe kuka ma rahama ne, domin ga ni nan ina son yin kukan amma na kasa yin ko da tari ne. Ina zaune a ɗakina kamar mayya na ji fitar shi da gudu. Kuka na saka tare da takura kaina har na wani lokacin kafin na ji zuciyata ta yi sanyi, amma abin haushi dukkaninmu babu ko ɗigon ƙwalla. Idanuna ya soye sosai, kwanciya na tare da jin ɗigon ruwa ya sauka a kaina, ban damu na duba ba. Can na kuma jin ya saukar min kamar an ce na ɗaga kaina. Kawai na ga abin da ya turewa. Kamar an ce na ɗaga kaina, kawai na ga abin da ya turewa buzu naɗi. Yana tsaye babu kaya a jikin shi yana sakar min wani bahagon murmushi. Rantsa idanuna na yi tare da jin kamar zan mutu. Wani irin mutuwar jiki da kasala ya saukar min. Ƙamshe idanuna na yi tare da addu'ar neman tsari daga duk wani abokin halitta. Take kuwa ya ɓace, sai dai na kai minti 30 ban san inda kaina yake ba. Kamar a mafarki na ji kukan jariri. Buɗe idanu na yi na gansu zaune suna riƙe da wani abu kamar suna wasa da shi. A hankali na tashi zaune ina kallon su. Juyawa suka yi tare da kallona, idanunsu na wani irin juyawa kamar irin masu yin bacci.
Na ga idanuwan duk sun ɓaci da jini. Buɗe bakin da na zan yi magana na ji marata ya tamke min kamar an ɗaure min shi. Gwalo idanun na yi zan yi magana suka ɗago min, sai ji ne jini na zuba a jikina. Dariya suka fashe da shi, gashi irin mai mugun cika kunnen nan ne. Toshe kunne na ne tare da fashewa da kuka kamar an ce na duba su. Babu su, babu alamar su. Wani sabon mamaki ne ya kama ni, ban san yadda aka yi ba, kawai sai na saki wani irin ƙara, ban kuma fahimtar komi ba. Bayan awa 24 na buɗe idanuna ina kallon ɗakin da nake, alamun asibiti aka kawo ni, to waye zai kawo ni? A hankali na yunƙurin miƙewa na ji kamar an saka min sarƙa a ƙafata. Dubawa na yi na ga an ɗaure ƙafata ne. Wani irin ƙwalla ne ya cika idanuna kafin na fara ƙoƙarin tashi zaune. Ina kallon ɗakin, sanye nake da kayan asibiti sky blue. Cire ƙarin ruwan da aka min ne tare da ƙoƙarin kunce sarƙar ƙafata, amma na kasa. Da haka na fara kallon ko'ina tare da neman abin da zan kunce kaina. Sai dai me, ji ne ana cewa ki nutsu, baki da lafiya ne. Don haka kar ki yi wani yunƙuri domin hakan zai shafi lafiyarki. Kina fama da matsalar ƙwaƙwalwa ne. Kallon inda maganar take fitowa ne, ashe suna kallo na a wata windon glass. Hamma Babangida. Hamma Babangida na hango tsaye fuskar shi a dame. Ƙura mishi ido na yi tare da kasa cewa komi. Bayan shi kuwa aljanin nan ne yana murmushin mugunta. Ban san yadda aka yi ba ƙwalla ne ya shiga zubar min a idanuna. Laifinki ya yi yawa. Da kin yi haƙuri da babu wanda zai ji mu, to amma taurin kai da kafiyarki ya janyo miki hakan. Ba mamaki dan ina son ki ne shi yasa na ɗauki hankalin mutane a kanki. Don haka zan ƙara miki da abin da zai tabbatar musu ke ɗin mahaukaciya ce. Ƙura mishi ido ne tare da rasa abin da zan faɗa. Na kuma rasa ta cewa ina ji ina gani ya shiga ɓalle min kayan jikina, wanda su kuma gani suke ni ke cire kayana. Janye ni yayi na faɗi ta ɗaya ɓarin, ina ji ina gani ya shiga saduwa da ni, kamar yadda dai ake sakawa a blue film. Haukar matar nan ta yi yawa domin tana yawan ƙirƙirar ana kusantar ta, kalle da take ihu, kuma ba haka ba ne, nau'i ne na hauka mace ta yi tunanin ana yi mata hakan. Bayan ba hakan ba ne, babu wanda yake kusantar ta, imagination ɗinta ne yake bata hakan. In ji Dr. Harrison. Gyaɗa kai yayi tare da cewa har yunƙurin kashe ni take bayan babu abin da na mata. Yanzu yaushe zan koma da ita? Za mu yi jinyar ta na wani lokaci kafin mu sallame ta. To shikenan, Allah ya bata lafiya. Ya faɗa tare da kallon inda take, yana jin wani irin haushinta yadda take kwance tsirara kowa na kallon ta, tare da ƙirƙiro abin da ba zai fice ta ba. Wani irin tsanarta da jin haushinta yake ji, da haka tun da ya saka ƙafa ya bar asibitin bai kuma waiwayowa ba, bai kuma tuna Ummu Ruman ba, kamar wanda aka shafe tunanin shi. Haka rayuwar da ban shirya ba ya same ni, ina ji ina gani haukar da ban shirya mishi ba ya shammarci rayuwata. A gaban uban kowa idan ya zo haka zai tozarta ni.
Hakan ya sa lokaci ƙalilan wasu daga cikin nurses ɗin da suke aiki a cikin asibitin suka fara yin yunƙurin yin lesbian da ni. Su kuma mazan suka fara ƙoƙarin keta min haddina. A hankali hawaye ya zubo min domin duk lokacin da suka yi yunƙurin hakan Ubangiji yana kare ni, domin za su zo da niyyar tsiya sai Allah ya bani damar ɗaukar abu na nufe su da shi. Haka rayuwata ta nemi wulaƙanta, amma na san akwai Allah. Abin da yake damuna rashin suturar da zan yi ibada, don haka da zarar na kintata taimama nake, zan zage fulo nake na yi zan zazzage fulo. Idan ba sun gaji da zama ba ne su kunce ni. Mubi yau sati ɗaya kenan tana yawan mugun mafarki akan Roman, yanzu ma sallar asuba da ta yi ne ta ɗan kishingiɗa shine ta fara mafarkinta. Inna, dan Allah ina cikin azabtar rayuwa. Dan Allah ki mun addu'a ko Allah zai cire ni a cikin shi. Inna, dan Allah ki mun addu'a, dan Allah ki mun addu'a, dan Allah ki mun addu'a. Ta yi ta faɗa tana nanatawa a firgice inda ta farka tana sauke ajiyar zuciya. Tashi sai sannan ta fito waje duk sai ta ruɗe. Komawa ɗaki ta shiga uwar ɗakinta tare da ɗaukar 500 ta fito waje. Da ƙyar ta samu Nana 'yar gidan Baffa Aminu ta siyo mata masa da ƙosai, ta ce mata ki raba sadaka a can. Wannan kuma ki siyo min gyaɗa da. To inna ta fita da gudu. Bayan kamar minti 30 sai ga tare da yara sun ƙara biyo ta. Haka ta miƙa wa inna gyaɗa, ita kuma ta raba musu gyaɗa tana tawassali da sunayen Allah kyawawa. Ubangiji ya ba wa ‘'yar nata mafita a dukkan inda take. Sannan ta kuma sakawa a ranta gobe insha Allahu za ta tashi da. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.